Tun da aka kafa Izala bata taɓa munafurci kamar na wannan tsakanin ba.
Gaskiya ne.
Wanda ta yi wannan taron abin nan, ya sunan garin da suka yi taron nan?
Abuja.
Abuja. Ka san dalili? Kuma kowa yau sai ya gane, ko kana kina sai ka gane. Lokacin da na tafi Filato, Jos, na yi taro da Kiristoci, na nuna musu cewa ƙasan nan Najeriya ƙasan mu ce gaba ɗaya, mu haɗa kai don ciyar da ƙasa gaba. Kowa kuma addini ya je ya yi abin da ya fahimta, amma mu haɗa kai mu zauna lafiya a wannan ƙasa da Allah ya haɗa mu. Kawai suka yo manca suka ce na koma Kirista, ni kafiri ne. Me laifina? Na je Kano ofishin kan, na yi taro da Kiristoci, na je Jos na haɗu da Kiristoci. Kawai suka ce to shi kenan, yanzu ni na koma arne, suna na kafiri, ni ma Kirista ne. Kawai abun mamaki, da muka ci gaba da mangara, domin zuwan mu Filato a watan 12 muka je.
Kwarai ko.
Su kuma a watan ɗaya 2025, a 2026 watan 1 su kuma suka zo har Katsina, suka biyo ni suka yi man raddi, suka ce ai Ƙur'ani ma ya ce wai a kashe waɗanda ba musulmi ba, ya zan je in ce zan yi zaman lafiya da su? Da mangara te mangara, kawai sai gashi su kuma sun yi taro da Kiristocin. To yanzu duk hujjojin da kuka kawo na cewa haramun ne taron da ne da su, na zama Kirista, shin yanzu wannan hujjojin kun fahimci ƙarya ne kuka faɗa, ko kuma yanzu kun zama Kiristocin da kuka tara Kiristoci?
Gaskiya ne.
Eh? Shi yasa nake so yanzu in ɗauko clip ɗinka kai Sardaunan Mola, tunda yanzu kai bayani a Abuja, to zan ɗauko clip ɗin da ka taso da na je Jos, musamman kayo man takakkiya har Katsina, ka zo kai man raddi, kai ma Allah ƙarya, ka ce Allah ya ce a kashe waɗanda ba musulmi ba, ka ja aya kai mata fassarar da ka ga dama, ka ce ba dalilin in je Jos in haɗu da Kiristoci mu zaman lafiya saboda Allah ya ce a kashe waɗanda ba musulmi ba. Har da hannu, ina so ku nemi bidiyon, saboda har da hannu ya riƙa gwada irin bugun da za a yi masu, a yi masu kwanton ɓauna, a kashe su. Kuma yau ya je ya yi taro da su. Mu kuma muka ce ayoyin nan ba haka suka ce ba, ya ƙi yadda. Amma kuma yau ya je ya yi taro, aka ja mashi Bible, ya kuma yadda cewa lallai Bible ya zo da zaman lafiya. Ya ma riƙe ayar Bible ɗin har ya karanto ta, duk jama'a suka ji. Ita aye na tambayi masu Bible, sun ce daidai ya karanta ta, amma Ƙur'ani ne in ya zo karanta yake ɓanna, amma ana karanta mashi Bible sai ya riƙe. Billahi la ilaha illa huwa. Na ce mashi ga zaman lafiya cikin Qur'ani, ya ƙi yadda. Aka gwada mai shi a Bible kuma ya yadda. Ka san dalili? Ritaya ce, sun ga duk ɗalibansu kowa ya ƙi su, an gane cewa a zanna lafiya shine daidai, a haɗu da Kiristoci da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a, a haɗu Najeriya ta ci gaba. To in su ba su biyo wannan hanyar ba, to sun san duk ɗalibansu sai sun watse sun basu. Shine sai suka yi fashin nasara, suka ciyo tare.
Haka yake.
Ƙarya kuke, ba za ku yi masu suka wannan ba. Satin nan kaf ɗin shi na mangara ne, ƙarya kuke. Mun yarda da zaman lafiyan da kuka ansa yanzu, amma sai kun ma jama'a bayani, ku ce can bayan mu ne muka ce a kashe ku, ku Kiristoci, yanzu ƙarya muke, mun gane daidai, mun dawo. Sai kun yi wa bayyanu.
Haka ne. Illa
Mun anshi tuba ku, mun yadda abin da kuka yi daidai ne, amma sai kun faɗa ku ce kai, mu ne sadda masu suka yi tara ku a Jos, muka ce ƙarya yake, ya zama Kirista, muka zo ma muka ce wanda ba musulmi ba a kashe shi, mu ne tuba muka yi. Sai kun faɗa. Kuma duk sadda aka yi wani taro, in za ku shigo dole sai an yi screen ɗinku, an caje, an gaba ku shiga da komi ba. Da gaske tuban kuka yi. Duk inda za mu yi taro, in za a yi taro da Kiristoci, sai mun riƙa caje ku.
Gaskiya ne.
Saboda ai ku ne jiya kuka ce wanda ba musulmi ba a kashe shi. Bari mu sa abun.
Na.
Eh. Kuma kowa ya nemi ƙasar ɗin wanda zai kalla da ido, zai ga inda suke ɗaga hannu suna cewa ai masu kwanton ɓauna a kashe su. Suka ja aya suka yi mata fasar ƙarya. Saurara ka ji, dole kanwan naki kuka ce ba ku ji.
Gaskiya ne. Suna ji.
Bismillah.
Allah ya ce faqatul mushrikina, ku kashe mushrikai, in ji wa Allah. Dan ka shi ka dora hannu aka ce wannan ayar ta da take karantarwa, dole a cikin aya. Shi yasa nace muku dan ba da kare. Ai Kiristoci ke jawo irin wayannan ayoyi suna cewa Qur'ani na karantar da ta'addanci. Shi kuma sai ya jawo irin wayannan hadisai ya ce hadisai na karantar da ta'addanci. Kenan idan wancan gabar ta karɓo, ina zai dawo? Qur'ani ne ma zai dawo. Dan Kala Kato, ka an samu wannan tambaya ta 52. Irin wannan ayar ya za mu yi da ita a cikin Qur'ani mai girma? Da Allah ya ce faqatul mushrikina, ku kashe mushrikai, haisu wajadtumu, ku da kuka same su. Wa ku zo, Allah ya ku kama su.
Allah ya ce wa hasruhum, ku tsare su, ku takura su. Wa qa'udu lahum kull marsad. Duk da yadda za su bi su zagaya, ku yi kwantar ɓauna wa kula samu jari. Ban Kala Kato, sai ka ansa mana. Kenan wannan ayat ta tanci da ke karantarwa. A addinin ɗan Kala Kato, shi yasa ka je wajen yan uwan ka Jos. Suka ce irin musuluncin ka shine musulunci da ya kama hankalin su. Irin musuluncin ɗan Kala Kato. Yan uwa suka ce ya yi daidai da musuluncin su. Wani ya ce da irin wannan musulunci ake gaba da damu da mun zama ɗaya zuwa yanzu da mun zama. Dan uwa ya kama dan uwa. Don Allah ka sake shi dan uwa. Allah ne kawai tona masa shi. Kuna tare da murkushe shi har ne. Wani zai ce to ai na ji ya haddace Qur'ani. A kai kana magana har ba suna iya haddace Qur'ani. Yo, kwamfuta ba ta haddace. iPhone ta haddace kuma ta haddace ba. Samsung ta haddace kuma ta haddace ba.
To tambaye shine, yanzu wannan kai ne da bakinka kake cewa a kashe waɗanda ba musulmi ba, muka ce maka ayoyin nan ba haka suke nufi ba. Ƙur'ani shi ya zo da zaman lafiya, ya zama kayi jayayya ka ƙaryata baka yadda ba, amma kuma da kaga uwar bari kuka ga duk jama'a za su yaye su ƙyale ku, yip sai ga ka kaje ka tattaro kiristocin ka haɗa su wuri guda, kuma ka dawo kana cewa lallai sun kaji sun karanta Bible sun ce a zanna lafiya, ka yadda. Amma kuma nan mun karanta maka Ƙur'ani baka yadda ba. Kuma ku ba aqida ku kun ce duk wanda ba musulmi ba a ƙa'ida in dai mutum kirista ne, ku ji da kyau fa.
Kai ko da uwarka ta durkusa ta aihi Kirista, in kai musulmi ne, ba kai ba shi ba soyayya tsakanin. Haramun ne ka so shi a zuciyarka, haramun ne ka taimake shi, saboda musulunci ya raba ku. Ina fata mun gane.
To yanzu duk wannan hujjojin da kuka kawo a baya, shi yanzu kun yarda hujjojin nan da kuka kawo ƙarya ne? Ko kuma yanzu juyewa kuka yi kuka zama kiristoci? Shine nake so in ji. Kuma tun da kun ce yanzu sadda na je Jos kun ce ai ni kirista ne, na zama kirista. To yanzu ga yadda kuka yi kuka tare kiristoci a Abuja, ya ba ku gayyato ni ba a matsayin kiristan? Tunda yanzu kiristoci kuke gayyatowa, ya ba ni ciki? Eh? Tunda ni kirista ne, ai kun ce kirista ne saboda na tare kiristoci na ce a zaman lafiya. To tunda kun yi taron kiristoci, ai ya kamata ku rubuto ku ce ga rabaran masu suka shi ma ya iso.
Ƙwarai ku.
Ko ba haka ba? Tunda kun ce ni kirista ne ai.
Haka yake.
Yan renin wayo. Kawai wani balarabe suka gani maka yana gararan ba, ko suka kumso shi suka taho da shi suka ce wai shi ne zai jagoranci taron. To yanzu inda gaske balarabe ne yake son kawo zaman lafiya, ga Afghanistan can da Pakistan ana ta rikici da Syria, me zai hana can ya je ya yayyafa ma can ruwa a zanna lafiya, mu kuma nan mu daidaita kanmu?
Ƙwarai ku.
Tunda ƙasa ɗaya muke. Ga wani rikici can yankin su.
Tabbas.
To ya bai je can ya daidaita su ba? Saboda haka zaman lafiya daidai ne, haka muke so. Amma mu abin da ba mu yadda ba munafurci shine sai kun yi bayani ku ce ku ne kuka kafirta ni da na ce a zanna da kiristoci lafiya, na yi taro da su, ku ne kuka ce ƙarya ne, kuka ce na zama kafiri, saboda haka kun tuba ne. Sai kun yi bayani, cikin tuba akwai wa bayyanu ko babu ne? Illal ladzina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Saboda haka sai kun tuba kun gyara, kuma sai kun yi bayani. Su dama kiristoci da kuke tara, ai kiristoci dama su ba su da matsalar kora wani a addini su.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu misali, duk da kiristoci suna da bambance-bambance a cocin su, kun taba ji wani kirista ya fito yana ƙaryata kiristancin wani, yana cewa su wane ƙarya suke, su ba kirista ba ne, mun hidda su daga kirista? To amma su waɗannan su ne musulmi waɗanda suke korar wasu a musulunci. Sun fidda mu suka ce mu ba musulmi ba ne, kafirai ne. Suka fidda 'yan ɗariƙa suka ce su ma kafirai ne. Suka fidda 'yan shi'a suka ce su kafirai ne. Suka ce su kaɗai ne musulmi. To kai ka taɓa ganin kirista ya hidda ɗan uwan shi kirista daga kiristanci?
Ba taɓa ba.
Ashe ba suke da matsala ba dama. In ana magana zaman lafiya, duniya ba mai matsalar ku, ku ne ake magana yanzu ku gyara. Saboda haka yanzu Yaushe kuka dawo kuka maido mu musulunci, muka daidaita da ku nan cikin gida, balle har mu kwashe ku mu je wajen Kiristoci? Dama Kiristoci mun musu bayani, muka ce wankin ƙwaƙwalwa muke maku. Sadda muka je muka ce ga mu mun zo da mu da 'yan ɗariƙa da Ashabul Kahfi da kowa, mun je da wakilcin shi. Muka ce ku kuma masu ƙarya sunna, muna nan muna maka wankin ƙwaƙwalwa. To yanzu mun wanke muku ƙwaƙwalwa kun gyaru, kuma har ku kewaye ku tafi ba ku gaya mana ba. Eh? Mangara ce wata wata 9 ta saita su.
Haka yake, ƙwarai kuwa.
Saboda watan 12 muka je Jos. Da muka ƙare a watan 12, kawai watan 1 ya zo Katsina ya man raddi, ya ce na zama kafiri, har waƙa ya man, ɗan uwa ya kama ɗan uwa, ko ba ku gane ba?
Haka yake.
Yi man wannan waƙa ya ce na zama Kirista a watan 12, a watan 1.
A watan 1.
To yanzu kuma muna watan 8 ne suka je suka yi wannan taron 2025.
Ƙwarai kuwa.
Shi watan 12 wancan 2025 ne, wannan kuma watan 8 2026. Kaga in ka ɗauko wata ɗaya can na watan 12 ka haɗa da wannan wata 8 ɗin, ya zama wata 9. Mangara wata 9 ta saita masu ƙarya sunna.
Haka.
Suka yadda har Kirista su zauna da su lafiya saboda uwar bari.
Gaskiya ne.
Mangara maganin mai ƙarya sunna. Aka ce ba su ji, aka ce wai suna da, ni ban ga wani taurin kansu ba. Mangara ta wata 9 ta saita man su. Saboda haka ni na so in gane, shin yanzu hujjojin duk da suka kawo ɗin nan gaba ɗaya wanda suka mai da ni Kirista, shin yaya matsayin wannan hujja take? Ina so in ji, shin yanzu an fasa ne ko koya abun yake? Alaramma, akwai wasu abubuwa guda uku.
Alhaji. Na'am.
Gobe, jibi, gata zan fiddo su tsakaninsu da Kiristocin kansu da kuma tsakaninsu da sauran al'umman musulmi, wanda na yi tanadi. Dama ina jiran wannan lokacin ya zo, don na san in mangara ta mangara, to za su ci gaba da rarumo abokan waɗanda za su samu wurin makalewa.
Ƙwarai kuwa.
Ai kaga sun nemi 'yan ɗariƙa.
Sun neme su.
Sun 'yan Shi'a ne ba dama su tunkare su dama saboda yanayin rashin mutuncin da suka yi masu. To abin da muke so mu gaya muku, mun yafe maku gabaki ɗaya. Za mu zo mu ci gaba da mu'amala da ku, mu haɗa ku tare da Kiristocin, tun da kun yarda yanzu za ku zanna lafiya da kowa. Amma abu ɗaya ne, wallahi sai kun yi bayani. Ku hito ku ce kai ku ne ho waɗanda kuka ce a kashe waɗanda ba musulmi ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ai ga bayanin na nuna cewa sun tuba sun yi, bari mu ji shi alaramma, ga bayanin da suka yi da suka tare Kiristocin. Wallahi da kasan an canza su kamar ba su ba. Bari ka ji da Allah, alaramma, ka rantse da Allah ba su ba ne, bari ka ji.
Har da Kiristoci an gayyato su, an zo a yi wannan taron da su. Wani zai ce, me yasa za a gayyato Kirista a taron musulmi? To wataƙila baka san musuluncin ba ne. Yanzu muna magana ne akan zaman lafiya. Su wane ne mafi rinjayen waɗanda ke zaune a Najeriya? Daga musulmai sai wa? Idan musulmai suka fahimci muhimmancin zaman lafiya, Kiristoci ba su fahimta ba, matsala ta warware ko har yanzu akwai sauranta? Kenan har yanzu akwai sauranta. Kenan akwai buƙatar mu kira su su zo mu yi musu bayani su fahimci menene musulunci ya ce dangane da rayuwa tare da su.
To, ka ji su ko? To ina duk wancan magana? Shi ma shugaban shi yayi irin wannan bayanin, bari ka ji.
Saboda haka akwai buƙatar irin wannan tattaunawa. Manzon Allah ya yi zaman Madina da Yahudawa suna bin addinin su, musulmai suna bin addinin su, amma kuma wurin kare ƙasa haɗuwa ake a kare ƙasar ta Madina domin ta zauna lafiya. Kuma akwai buƙatar Najeriya mu samu haka. In aka dawo cikin ƙungiyoyin musulunci kuma akwai buƙatar a samu haɗin kai irin wannan, ya zamanto kowa na kallon girman kowa.
Kai, alaramma.
Sun ji wuta.
Zan ji wuta malam. Mangara. Ai duniya ba abin da ke maganin mai karin suna sai mangara.
Sun ja.
Yanzu duk baya ba a ja musu ayoyi aka yi musu nuni ba, komai an gaya musu.
Ƙwarai.
Yan ɗariƙa iyayen mu sai dai su yi kuka. In aka kafirta su aka yi musu sharri, kawai sai dai su yi hawaye.
Gaskiya ne.
To mu ba za mu yi hawaye ba, mangara ka kawai za mu yi.
Gaskiya ne.
Dole ka dawo kai sai ba yadda ka iya. Wallahi tallahi ba za mu, duk abun da kuka yi ma iyayenmu da kakanninmu, wallahi sai mun rama. Ga yanzu mun rama, kun yi laushi, kun yi tibis.
Gaskiya ne.
Dole ba wai magana yan ɗariƙa ba, har Kiristoci kun nemo yanzu kun yadda a zanna lafiya. Wai mai ƙarya suna ke wannan magana? Wallahi sai mun saita ƙasar nan, sai an zauna lafiya, sai an riƙa yin Kirsimati ba suka, sai an riƙa yin maulidi ba suka.
Ƙwarai kuwa.
Kowa ya je ya yi abin da ya gane, mu yi harkokin siyasan mu, mu yi zamantakewa. Gwamnati sai dai ta ci gaba da kawo mana abubuwa na ci gaba, sai an daina rikicin addini da yadda Allah.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine gaskiya abin da muke kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.